Uwa dangi Hausawa, a hukum, a hukum, sallama irin ta 'ya'yan Hausawa. Na fito a wannan rana ta 9 ga watan 12 shekara ta 2025, sunana Kaltum Alimba Jitami. Waɗanda za ku ji muryata ko a dandali ina tura audio ko kuma in mun ɗora a Alimbe, kar ku ji ina magana a hankali ku ce da wani abu. Na yi bulaguro, kun san in mutum ya zo gida dole ba zai sake kamar yana gidansa ba. To kuma yanzu dare ne, yanzu haka waɗansu ma sun shiga su yi bacci. To in kuka ji muryata a hankali, sai dai ku yi haƙuri, nan da kwana 4 zan koma, za ku ji na koma da ƙarata da komai. Yanzu ma da na manta ne maganganu, kowa ke ce ki rage muryar ki mana, ka ce. To saboda haka ku yi haƙuri da ni in kuka ji muryata a hankali ina gida, sai dai in na koma gida. Amma duk da hakan in raina ya ɓaci ba zan yi wa kaina linzami ba gaskiya. To akwai waɗansu waɗanda Fulani ne na ji suna ta faman cece kuce, suna cewa addinin Musulunci, addinin Musulunci, wai da Bahaushe da Bafulatani in ji su, wai ba a isa a raba ba. To a ina aka haɗu ɗin tukunna? Ai sai an haɗu da a raba abu. In aka ce Bahaushe, Bayarabe, Bafulatani, Balarabe, an gama. Ba abin da ya haɗa su sai ɗan adam, Babarbare, Banufe, Bafulatani, Bahaushe, duka waɗannan abin da ya haɗa ɗan adam kawai. Mu Hausawa ba abin da ya haɗa mu da Fulani sai ƙiyayya. Kuna wahalar da kanku Fulani a zancen addinin Musulunci, addinin Musulunci. Addinin Musulunci kuna yaudarar al'umma da shi, shi yasa na ga yau ya kamata na yi fashin baƙi. Eh, ya kamata yau na yi fashin baƙi akan me ma Musulunci wanda ku kuke faɗa ɗin. Addinin Musulunci dai tunda manzo ya mutu Musulunci ya mutu. Gawar manzo ba a darajanta ta ba, ba a mutunta ta ba, wulaƙanta ta aka yi. Kuma irinku irinku su ne suka wulaƙanta ta. Wani irin cin mutunci da ƙasƙanci da wulaƙanci ne ba a yi wa dangin manzo sallallahu alaihi wasallama ba? Wahalar da kanku kuke a banza. Bahaushe a duniya ba shi da miki sai Bafulatani. Kamar yadda kuka ga mun saka hoton wannan la'antaccen ɗan la'antacciya, fasiki, mazinaci, ɗan giya, Shetan of Sokoto. Da kuma abin da muka rubuta, mun rabu da ku, mu ba mu yarda da wata shari'ar Musulunci ba. Matasa ku sani babu shari'a a Musulunci, babu wata shari'a ta Musulunci. Duk ƙarya ce da manzo ya mutu aka ƙirƙiro ta. Dukka yau ban kaɗa zan musu. Sai dai ku yi haƙuri da ni fa, ba zan iya magana hankali wanda ke jin bacci tashi. Yes. Kun gane ko? Matasan musulmi, yau zan yi tonon asirin da ina buƙata Fulani musulmi su fito in sun isa su tunkare ni, su fito su ƙaryata ni a masallatansu da hujja da dalili, ni kuma in fito in tabbatar abin da nake faɗa ba ƙarya ba ne ba. Ina ƙalubalantar Shetan of Sokoto, wannan la'antaccen da na samar cross a fuskarsa. Ina ƙalubalantar wannan ƙasƙantaccen sabon gunkin ɗan gidan wannan sheɗanin, ɗan gidan wannan Bauchi ɗin, Ɗahiru Bauchi. Ina ƙalubalantar wannan ƙasƙantaccen Yahaya Jingir ɗan ta'adda da ya ce a daina kama 'yan uwansa Fulani. Ina ƙalubalantar Azazzagi ɗan ta'adda. Ina ƙalubalantar ƙasƙantacce musussuka da yake yaudarar Hausawa da Fulani, yake yaudarar Hausawa da 'yan Plateau, afwan, Bafulatanin banza da yake yaudarar Hausawa da 'yan Plateau. Na ga ya je gurin Kiristoci a Plateau, na ce to ba girin girin ba dai taimai. Wa za ku yi iskanci? Ina ƙalubalantar Ƙariballa Ku biyar ɗin nan, Allah ya tsine muku albarka idan ba ku yarda da gayyata da ne muku ba a Santara Mos. Ai ba ku san inda take ba, ai ba a nan take ba, shikenan. Ku ansa gayyata. A kira manya-manyan talabijin na duniya. Mu zo mu tattauna a musuluncin da kuke faɗa a muku tsirara. A ina musuluncin ike? An yi business da addini, an ruguza Afirka, an rusa ta, an hana mu al'adunmu. Muna magana ku ce ai arna ne, kafin ne mu ji tsoro. Sai muka zamanto muna tsoron ku fiye da Ubangiji. Saboda kun ka addinin ƙarya, kun ce addinin musulunci ne. Addinin musulunci ai an riga an daina tunda manzo ya mutu. Larabawa sun sani wa ake sallah. Kun taɓa ganin a Saudiya mutum yana kula da wata sallah? Sallah abin da ake a harami, a zo a taru a yi ciniki a samu kuɗi, kuma dama tun kafin musulunci izo ana yin wannan. Aikin hajji da umra tun kan musulunci izo ana yin sa. Me isa aka yi ta faɗa ne wai tsakankanin su Ƙuraishawa da Larabawa da Yaman? Abin da isa duka akan business ne. Ita wannan Ka'abar da ake kallonta, ai ta tsole wa mutane ido saboda tana kan tsakiyar hanya. Ai ga wata Ka'abar can a Batra, ga wata Ka'abar can a Yaman, ga wata can ma a cikin Saudiya ma. Ka'abobi nawa ne ake da su? Ko kwadan an yi shiru an ƙyale kuna ci da ceto. La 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 la. Ƴaƴan Hausawa musulmi dole su san gaskiya. Wai musuluncin ma ake ko kwa a'a ana bautar da kwakwalensu? Na'am, ba musulunci ake ba, bautar da kwakwale ake. Wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa. Musulmin suna nan tsiraru a ƙauyuka suna tsugunne, ba a ba su dama ba. Wannan shine gaskiyar. Duk wanda zai mana zancen ai musulunci ya haɗa, to ɗaya wai hi musuluncin ma da akwai shi tukunna. Ɗaya mu zo mu ji.
من بعد 48 ساعة من وفاة سيدنا النبي محمد تحول الإسلام إلى سياسة.
Bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya mutu da awa 44, musulunci ya koma siyasa. Shock. Muna ta faman azumi da sallah da zakka, ashe ma duk bula ce. Yasa ba sa so in ana zance musulunci, musulunci, musulunci. Babu musulunci. Babu. Ci gaba shehin malami.
بعد 48 ساعة النبي محمد توفي يوم الاثنين، دفن يوم الأربعاء.
Manzon Allah ya mutu ranar Litinin, an rufe shi ranar Laraba. Me yasa aka bar shi? Ha? Gatan mamaci sutura. Me yasa? Me dalilin da aka bar gawar manzo aka jefar da ita, aka wulakantar da ita? Ba kwa so a faɗa? Ba kwa so a faɗa wa matasan musulmi su sani? Ci gaba.
في الفترة دي يوم الأربعاء حصل اجتماع السقيفة، سقيفة بني ساعدة، حيث اجتمع الأنصار أوس وخزرج على اختيار أمير وخليفة. ثم جاء أبو بكر، والقصة الشهيرة بقى مع عمر بن الخطاب وأبي عبيدة الجراح، ودخلوا اجتماع السقيفة وحصل الحوار والنقاش.
Ausu Khazraj wa'annan ne ake cewa ai manzon Allah haɗa sun zauna lafiya. Ake haɗa Hausa da Fulani. Na ma haka ɗin ike ai domin wa'annan kuma a cikin gaba suka mutu da yaƙi. To haka mu ma zami sai mun yaƙe ku. Gaba ce, ƙiyayya ce, tsana ce. Tun taron da suka yi bayan manzo ya mutu, lokacin da sahabi Abubakar izo, kowa yana neman mulki. Ba alhinin mutuwar manzo ake ba yanzu, kuma zancen neman mulki ake. Babu wani sahabi da mutuwar manzo ta dame shi. A daina yin wani zagaye-zagaye kuma Mun ji kunyar, mun ji kunyar, mun ɗaga 'ya'yanmu ƙafa. Ai dama ina cewa akwai ranar da zan fito in faɗi wani abin, yara sai kansu ya bugu. Ko wani sahabi da manzon Allah ya mutu ya baƙin ciki, kowa murna yake zai karɓi mulki. Me yasa ba ku faɗa almajiran naku? Kawai dai ku yi luwaɗi da su?
والصخب واللغط والمناظرة وربما التنابز على من يعني يحصل على البيعة. والغريب والعجيب عندما تقرأ عن سقيفة بني ساعدة وهذا اليوم وتلك التفاصيل وهذه الساعات من كل المراجع التي تتصورها أو تتخيلها أو تتمناها أو تسعى إليها أو تعتمدها، هات أي مرجع، هات أي كتاب تناول لحظة سقيفة بني ساعدة من أي طرف، سنة ولا شيعة، أي كتب من أول الطبري لغاية هشام بوعيد.
Da kyau. A nan za a fara tonon sililin. Wannan jefar da gawa da aka yi ta manzo, ya mutu ranar Litinin, aka rufe shi ranar Arba'a. Daga ranar da ya mutu aka fara faɗa akan mulki, aka jefar da gawarsa, sai ta fara riɓewa. Gawar manzo sai ta fara riɓewa, ba kula da shi ba. An haɗu Aus ɗin da Khazraj da ake cewa wai su ne manzon Allah haɗa su zaman lafiya da su Ababakar, ana can ana ta faɗa wa za a baiwa mulki, wa za a yi wa bai'a. Ala kulli hal larabci ike nake fassara. Idan kun ji inda ne fassara ba daidai ba, ku yanki gurin ku ce nan ƙarya kika yi, ba haka ya faɗa ba. Ai kuna da wanda suke jin larabci. A duk littattafan duniyan nan da kuka buga, kuka yi ƙarye-ƙarye da hadisai da ƙarye-ƙarye da kuka yi wa al'umma, kuka ce wannan addini ne, kuka danƙa wa mutane, kuka yi ta kashe su, kuna saran kansu, kuna tilasta musu suna shiga cikin jam'iyyar ku ta siyasa wacce kuke kira musulunci, wanda ika musuluncin kuka wulaƙanta shi, kuka ƙasƙanta shi, ya mutu kuka jefar da gawarsa, sai da ifara ɗoyi. Sannan wanda daga ciki ice aje a rufe shi, a da a zo a ci gaba da yi. Daga ƙarshe sai yanzu da mutu ake ta faman yi wa gurin kwalliya, wanda irin wulaƙancin ne ba a yi wa gawarsa ba. Mu ne masoyansa, mu za mu tona muku asiri abin da kuka yi masa, saboda kuna jin haushin aƙidar da ba irin taku bace. Ai na sha cewa akwai ran da zan zo in tarwatsa abu duniya ta ji, in kuma sun isa su fito su tunkare ni. Babu wani littafi da waɗannan 'yan ta'addan suka rubuta akan wannan abu, daga 'yan sunna har 'yan shi'a tsinannun albarka, ba wanda iya rubutu a wannan abin ice ga abin da aka yi, sai aka ɓoye, aka hana duk musulmin duniya su sani. To mun sani, sai ya su a ɓoye suke ɗan maganar kus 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 kus, kar musulmin duniya su sani su ce a haidin ce. Za ku ci ubanku. Ai da kuke ce min kafira, so kuke ku tsorata ni in kar in zo wannan gurin. Wannan ma so mun taɓi ne. Abin da zai biyo baya tunda kuka tsokano ni wai addini ya haɗa wannan addinin. Wani addinin? Ku fito ku ban ansa, wani addinin?
هات أي حاجة اقرأ لم يحدث على الإطلاق خلال هذه المناظرة ولا المناقشة ولا المحاورة ولا حتى المنابذة التي جرت في سقيفة بني ساعدة بين الصحابة سواء مهاجرين أو أنصار استشهادا واحدا واحدا بآية قرآنية أو حديث نبوي. كان الكلام كله
Allah sarki alaihi salatu wassalam. Babu mutum guda ɗaya, almahajirin, al'ansar, ashaba, Qaus, dukkansu gaba ɗaya suka rufe wannan maganar, ba sa so duk A ji saboda akwai ajanda ta neman power da sunan addinin da ba a zo don a yi power da shi ba. Mutum nawa ne lokacin da manzo ya mutu a duniya? Musulmi mutum nawa ne? A Madinan kanta. Ba su ma fa kai kashi 20 cikin 100 ba fa musulmi. Ana ɗan ƙara ne, ana farfaganda, kun san sai ana ɗan ƙara gishiri. Amma in real za a faɗa, lokacin da manzo ya mutu, musulmi a Madina ba su fi kashi 10 ko 15 ba, a bar shi a 20 ɗin. Ba minority ba ne kenan? Ha? A Makka, ku faɗa min gida nawa ne suka shiga musulunci? Za ku iya faɗa min gida nawa ne aka shiga musulunci a Makka? Ba za ku iya faɗa ba. Wannan wani hamshaƙin kamfani ne da ake bautar da ƙwaƙwalen 'yan baƙaƙen fata da 'yan Asiya. Ake samun kuɗi, ake samun power. A faɗa min lokacin da manzo ya taɓa yin da'awa. Manzo bai taɓa zuwa gurin kowa ya ce zo ka shiga musulunci ba, duk ƙarya ce. Wannan wasan kwaikwayo an aika ina duk khirti, ƙarya ce, bila ce, kwaskwarima ce. Zan buɗe muku sirrika wanda aka ɓoye aka ce musulunci ne, duk ƙarya ce, ba musulunci ba ne. An ɓoye saboda me? Saboda za a zo baƙar fata, legacy ɗinku, tarihinku, al'adunku, halayenku, rayuwarku, don a ruguza ta, su ebe abubuwan da ku kuke yi, su kuma su kawo musu naku, sai ku zama bayi dole a gunsu, saboda an kawo muku addini ba da harshen ku ba. Idan mu musulmi muna da hankali, an ce ba wata al'umma da ake aiko mata annabi sai ɗan cikin ƙabilar ake aiko musu, kenan kowace ƙabila da annabinta. Babu, mun yadda Allah bai taɓa aiko da wani annabi ba sai ɗan ƙabilar ake aikowa. Me yasa? Quraish an san masu taurin kai ne. Da ba a aiko musu daga cikin ƙabilar su da ba su yarda da musulunci ba, duk da hakan ma ƙi suka yi, ba su yarda da musuluncin ba. Duk da hakan. Kun ce ana yaƙar addini. Kuna so ku yi blackmail ina in daina maganar. Ai ni in na ji kuna cewa ana yaƙar addini, sai in tuno abin da kuka yi wa manzo da ya mutu.
دنيا، عقل ومنطق وسياسة وانحيازات. ما كانش في الموضوع خالص دين. القصة
Sai aka ɓoye duk wannan wulaƙanci da ƙasƙanci da dukan jiki bayan manzo ya mutu, da faɗa da taunawa da irin abubuwan da aka yi na neman mulki. Sai aka ɓoye, ba a so musulmi su san me ya faru a wannan lokacin. Bayan manzo ya mutu da kwana biyu ba a rufe shi ba. An ajiye shi a gefe, ko kallonsa ba ai. An tafi an bar gawar shi shi kaɗai, ana can ana dukan jiki, ana zage-zage. Za a baiwa shugabanci. Babu shakku musulmi Hausa ba san wannan labarin ba. Ai Fulani, abin da kuka yi yanzu aka gano abin da ya faru a Saudiya kenan. Ubangiji Allah ka saka Muhammad bin Salman MBS. Allah ka saka masa. Duka irin malamai na Fulani, wasu suna nan a kabari suna kwance. Ranar tsewa a musu hisabi da su da samarin da suka mutu. Wasu kuma suna nan a gidan yari shegu, sun yi zilli-zilli da ido, wasu kuma sun miƙa wuya. Ran bikin yar gidan Sidis. Ko bikin Diana bai wannan bikin ba ƙayatarwa. Malamai su ci mai kyau, su sha mai kyau, su hau mota mai kyau. Matansu su gyara faratan, su gyara gashin, su gyara fatar jikinsu, su je su jacuzzi, sauna. Ana yi musu massage. Daga Thailand za a aika a kawo yarinya ta kai musu massage. Muna nan muna yawo da ƙwarya, muna shiƙar hatsi. Ƙaiƙayi yana shigar mana ido, muna cewa addinin musulunci ne, ranar lahira za mu shiga aljanna. Wace aljannar? Kaga baka ji daɗi a nan ba, ba za ka ji daɗi a can ba. Wannan ita ce gaskiyar. Manzon Allah ya ji daɗi, legacy, luxury life yayi, money, Gida mai kyau, shimfiɗa mai kyau, duk wannan da kuke gani a wasan kwaikwayo ƙarya ne. Ƙarya ne, ɗan hamshaƙan masu kuɗi ne, matarsa katafariyar mai kuɗi ce, duk ƙarya ake muku. Manzon Allah jahili ne, bai iya karatu ba, bai iya rubutu ba, talaka ne. A gidan ubanwa? A ina? Ina game da talauci? Ai manzon Allah inda talauci ma ike, manzon Allah bai bi ta hanyar ba, talauci bai biyo hanyar manzon Allah ba, hamshakin mai kuɗi ne wanda zai baka naƙa guda 100. Duk wannan labari da kuka yi ta yi, kuka rikita ƙwaƙwalwar Hausawa suka zama kamar mahaukata, abin tausayi. Kaga mutum yana tafiya yana magana shi shi kaɗai, kai magana ce yau mun je gurin malam ya mana azabar kabari, in ka mutu za a matse ƙasusuwan ka sai ya ce raƙaƙaƙa, sannan wala kiri izo, sannan su wane ne su. A gidan ubanku aka faɗi haka? Yasa da China ta yi wani gabari ta saka gilas a ga yadda bani adam ike ruguje a koma ƙasa ta cinye shi idan man fetur, sai suke faɗa, ah, sai ana nuna azabar kabari, ce aha, yan business, ba wata azabar kabari. Allah bai halicce mu dan a azabtar da mu ba, bai halicce mu dan a azabtar da mu ba. Allah mai rahama ne, Ubangiji mai rahama ne. Eh, aha, eh, to it could be. Domin idan muka koma muka ce Allah, ta ina wannan Allah ya samu sunansa? Musulmi Hausawa, dole in muku keke da keke, kun san Allah da kuke faɗa shine babban gunkin nan na Makka? Ila bata canja zani ba. Sunan mahaifin manzan Allah Abdullah. To Allah ɗin nan da muke kira shine fa wancan gunkin. An lulluɓe muku, ba a so ku san gaskiya. Allah da muke faɗa shine gunkin nan wanda ifi kowanne gunki a cikin garin Makka. Allah da muke kira wannan gunkin ne. Who knows? Allah ya yi fushi da mu, mun daina ce Ubangiji, muna ce Allah. Kuma Allah ɗin nan gunki ne. In za a ce kun gani ko ta kafirtar da mutane, ai ni a ilmance nake magana. Sunan mahaifin manzan Allah Abdullah, kuma mahaifin manzan Allah Fulani sun tabbatar ba musulmi, har ma sun ce dan wuta ne, in ji Fulani. Kenan a ɗauki magana ta a tattauna a ilmance a Santara Mos, a zo a haɗu da ni a kawo gaggagaggan gidajen talabijin da rediyo na ƙasa, zan ɗauki nauyin abin, a kamun malamai guda biyar na wannan ɗariƙoƙi guda biyar. Allah da muke faɗa sunan gunki ne. Sunan gunki ne. Allah da kuke cewa shi ne Allah ɗin nan Lata da Uzza da Manata da Hubal. Dama tun farko ana labbaika lahumma labbaik. Almulku lak, ashkur lak, dama ana gaishe da la ɗin nan. Da musulunci izo shi ba abin da i canja. Sai wannan da ake cewa Abdullah sai aka ci gaba da gashi. To duk wanda ice Allah shi ɗin nan dai wancan gunkin da shi kuke rantsuwa. Fulani za ku ji suna ce kafira ce, arniya ce, ta ce a daina salamu alaikum, za ta tafi gurin da ba a so. Na zo ni tukunna ma wannan hanya na ɗauka, ai ran da na je gun da aka zo, a ran nan za a yi bala'i a ƙasar Hausa. Domin za su je su yi bincike, za su gano gaskiya ne, za a yi tawaye. Wannan shine gaskiyar abin da ya faru a Saudiya kenan. Muhammad bin Salman, Allah ya saka, ya fito ce a a a aka ɗauko hadisai duka na ƙarya da aka zauna a gindin dibino ana shan wannan gahawar mai ɗaci, aka rubuta shi ana banka tusa, ya ce duk ƙarya ce. Aka watsar, aka ebo ingantattun ingantattun, aka ce wannan aje a ci gaba da gashi. Mu ma haka za mu yi a ƙasar Hausa. Duk wani hadisi na ƙarya sai mun ruguza, sai mun rusa shi. Masoyinmu kun wulaƙanta shi, masoyinmu kun ƙasƙanta shi, masoyinmu ya mutu kun jefar da gawarsa, kun ci mutuncin ƴan uwansa, kun karɓe, kun juya addinin ya zama business. Wa za ku yi wa ƙarya? Mu? Ci gaba hehin malami.
هناك خناقة، ومش بمعناها السلبي، صراع مش بمعناه السلبي أيضا، بمعناه السياسي الإيجابي على الحكم من خلال السياسة.
Da kyau. Sai aka mai da addini sira, Ba amma ba sara'a na zagi da duka ba, a'a, na neman mulki. Yani Dubai, ni zan yi, kai za ka yi, ni zan yi, kai zan yi. Ana neman mulki. Hukum. Da manzo ya mutu ba wanda i kuka. Wani wai ya mutu ya ɗauko takobi, da wannan masrahiya ce. Wasan kwaikwayo ne, dubla ce. Gashi dai Balarabe ne, ba Jitamu ba ne, bari a ce ai ubanta ne yasa take ta, a'a, Balarabe ne, Jitamu yana kwanciyarsa a gidan aljanna. Ba abin da ya shalle shi. Babu fa wasa a tafiyan nan. Tunda kuka ce kafira ce ni, to sai kowa ya san abin da ma ake musuluncin tukunna.
إذا تحول الدين هنا إلى سياسة.
Ko baka jin Larabci? Ya ce tahawwala din ila siyasa, sai addini ijuye siyasa. Sai aka daina addinin, sai aka ɗauki addinin aka mai da shi siyasa don a nemi mulki da kuɗi. Power! I told you, business. To abin da ake fama da shi a Najeriya kenan. Hausawa Musulmi a canja lissafi. A koma aikace ubangijin gizagizai. Yanzu a ce ta ce a daina ce Allah, a ce Allah mana. In an ce Allah dai shine wancan gunkin. In an ce uban gizagizai shine ubangijin da Hausawa suka yi imani da shi, wanda ike ruwa, ike yin kankara, ike sanyi, ike zafi, ike ba mu numfashin da muke sha. Sai mu zaɓa wanne za mu yi karantsuwa da shi, ubangijin gizagizai ko kwa Allah shine babban gunki na Makka. In kuma da akwai a Alƙur'ani an ce da wani abu, an ce wannan sunansa Allah, to a bamu. Na sani wannan magana ta da ƙura, yanzu gobe za a kai odiyon gidanmu. Ah, sun suna ce to ku je gurin ta mu tattauna, za a kai gidanmu. Oh, kun ji abin da ta faɗa. Ni ma ina gidan, ku kawo. Ina gidan yanzu, ku kawo. Ci gaba shehin malami, yara suna buƙatar a wayar musu da kai domin na yi taka tsantsan, na ga yaran halakar da su za a yi. To tunda ko gwagwarmaya ake ta neman 'yancin ƙwaƙwalwa, yara suna tafi a cikin duhu, abin tausayi. An yi kiran sallah, zan je in sallah, na dawo daga sallah, zan yi kaza, ba abin da suke he sallah, sallah, babu aiki. Duk abin da manzo ice a yi, abubuwa da manzo izaburar. Manzo zai tura musulmi ce ku tafi gurin Yahuda, suna da ilimi, su koya muku ilimi. An ɓoye an ce wa Yahuda mukiyanmu ne. Kiristocin da su zo gurin su ai wasa ai dariya, an ɓoye an ce wai Kiristoci mukiyanmu ne. Da manzon Allah zai da ce a ina wa ya faɗa muku wannan ayat da kuka sa ta a cikin Alƙur'ani, wala tarda ankum al-yahuda wan nasara hatta tatba'a millatuhum, a ina aka samu ta? Allah ne ya aiko haka din? A'a, a faɗa min Allah ne ya aiko da wannan ayat, wala tarda ankum al-yahudu wan nasara hatta tatba'a millatuhum. Mun zo da lokacin da ibta babu Qur'ani, cushe ne. A ku ce na ƙaryata Qur'ani? Ni ban ƙaryata Qur'ani ba, domin na yadda da manzo. Na yadda da manzo. Amma a ina aka samu wannan ayar? Idan manzo ya ce alaikum bin nisa khairan, sau uku yana faɗa. Kun ce a'a, idan aka je yaƙi ku ya ku kashe maza, ku ɗebo mata, ku yi ta zina da su. Wa ma malakata aymanukum. Manzon Allah ya yi haka? Ai akan ga akwai abin da nake so ku fahimta. Idan mafaɗin magana wawa ne, mijinta wawa ba wawa ba ne. Na'am, kun kashe manya-manyan malaman Hausa wanda wannan aƙida ce da su suke faɗar gaskiya, kuka ce in aka bar su za su yaɗa musuluncin gaskiya, aka kashe su, sai aka saka fodiyanci. A cikin shekara 200 babu addini a ƙasar Hausa. Babu addini. Miƙo min ruwan ɗan sha. Ƙura ce nan da yawon tsiya. Ƙura ce, kun san ina ƙauye. Rairayi, kun san 'yar ƙauye ce. Saboda haka duk wani abu da aka yi cushe a cikin Alƙur'ani mai tsarki za a yi tankaɗe da rairaye, za a kawo mana a ina aka sako da wannan ayar, me dalilin wannan ayar, wala tarda ankum al-yahudu wan nasara hatta tatba'a millatuhum. Millatuhum to laifi ce? Yahudanci laifi ne?
Ko ku Kiristanci laifi ne? Wannan nake so ni a faɗan, me isa ake tsorata mutane da addinin Yahudawa da addinin Annabi Isa? A'a, abin yana da ɗaura kai. To ai idan aka ce wai wala tarda ankum al-yahudu wan nasara hatta tatba millatuhum, to ai dama muna cikin millar su, tunda al-iman billah wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi, kenan muna cikin millar su, muna cikin addinin Yahudanci, muna cikin addinin Kiristanci, tunda an ce mana mu imani da Allah da Annabi, mu imani da littattafai, yani annabawan da littattafan su duka mu imani da su. Al-iman bil qadar khairahu wa sharrahu. Me isa muke ɗaukar guda uku muke barin biyu? Al-iman billah wa mala'ikatuhu, iman bil qadar sharrihi wa me yasa muke barin al-iman kutubihi wa rusulihi? Idan za mu imani da littafin su da to kenan Yahudanci ba abin tsoro ba ne a gurin musulmi, tunda an ce mu imani da su. Kiristanci ba abin tsoro ba ne a gurin musulmi, tunda an ce mu imani da su. A ina kuka samu wannan kiyayyar aka dasa ta, aka ce a je a kashe su sai sun shiga musulunci? A ina aka samu? A kawo mini ayar me isa aka sako ta. Kowace aya tana da hujja, Makkiya ko madaniya, akwai hujjar da isa ake saukar da ita. A kawo mana hujjar. Afwan, a kawo mana hujjar. Ci gaba, shehin malami.
الدين فضل كما هو عبادات ومعاملات وفقه ويعني وبعد شوية علم الكلام وعقيدة. طول الوقت ماشي في خطه كدين. علاقة المرء بربه، علاقة العبد بإلهه، بالرب سبحانه وتعالى.
Ko baka jin larabci za ka iya amfani da kai. Kuna kallon fim ɗin Indiya, ba kwa sun Indiya, amma kuna fahimta. Wannan magana ta su ba ta buƙata ma ne translation, amma dole in yi. Tun daga wani lokacin aka maye da addinin musulunci ilaƙa ce ta shugabanci, ilaƙatul abdu, ilaƙatul rabbi wa abdihi, ilaƙatul yani abin da kuka sani ɗin nan dai. Yanzu Fulani tsiyar da ne muku a wannan ƙauyen, a ina ta fito? A nan dai a wannan kyan ga nan ma a babban gida na yi ɗame ɗame abina. Za ka ji ina ta faman tare ta shehin malami, ci gaba.
السياسة شغالة صراع سياسي.
Da kyau.
لكن يحصل إيه بقى هنا؟ يحصل إن السياسة عايزة غطاء، وعايزة سلاح، وعايزة أداة.
Da kyau.
وعايزة وسيلة إغراء.
Da kyau.
وعايزة سند.
Da kyau.
وعايزة دعم.
Da kyau. Sai zama addini siyasa ne, amma sai suka yi tunani, oh my God, weapon, weapon, a ina makamai suke? Suna son makami, suna son kuɗi, suna son abin da za su yaudari mabiyansu. Igra, igra, ka saka ya watan, haka abin yake tafiya. Suka gano bayan sun ruguje addinin, sai suka gano a to in tunda aka mai da addini siyasa, to ana neman makamai. Wa za a yaƙa? Wanda ba musulmi ba, a shigar da su musulunci ta ƙarfi don su daɗa samun mabiya. Duk wannan neman da'awa mabiya ne, ba dan Allah ake ba. In ya taso a tura 'ya'yanku su mutu, 'ya'yan suna kwance suna yi matansu barbara. Aka ga ana neman kuɗi, ana neman makamai, ana neman abin da za a yaudari mabiya a ruɗe su, su yadda da wannan zancen addini ne, amma kuma su siyasa al'umma ake so mabiya. Yani dai PDP da APC. Abin haka yake. Za ku ci ubanku, da ni kuke magana. Na sha faɗa muku, na ce muku idan kuka cika min ƙwaƙwalwata da surutu na banza na wofi, to addinin da kuka ruguza zan tona muku asiri. Kowa isa ne kuma daga bakin jikokin Annabi Muhammad din. Ba littafi nake karanta ba da cewa ƙarya take, a larabci ike kuma wanda kuma ku je kuka kai inda ake larabcin ku ji abin da ake faɗa. Ci gaba.
تعمل إيه؟ تدخل الدين.
Da kyau.
الدين ما راحش ناحية السياسة.
ولا اتكلم فيه ولا دعا إليها ولا نظر فيها ولا أسقط قواعدا ولا أقر يعني واقعا له علاقة بالسياسة.
Wa'annan makami da kuɗi da kayan yaudara da ruɗa da za a samu mutane su shiga wannan addinin don a mulke su. Ya ce addini ba ruwansa da duka wa'annan, ba ruwansa da siyasa, ba ruwansa da makami, ba ruwansa da kuɗi. Amma aka juyar da addinin, aka goge shi, aka fara tun manzon Allah da kwana 2 a duniya da mutuwa. Yara, sai ku yi ka tunani, ilimi fa shine mafita. Ƙasashen Larabawa yanzu abin da yake faruwa ba kaɗan ba ne. Wa'annan Fulani da sun san suna ɗaurin gindi a ƙasashen Larabawa, da sun je su koro su za a yi. Kasuwar ta'addanci ta mutu. Littattafai ne ake fito da shi inda ake tona wa malaman asiri. An ci kuɗin, an yi dukiyar, an kashe matasa. Da sunan wannan addini ba a san mabiya addinin nan miliyan nawa aka kashe a duniya ba. Mu a iya ƙasar Hausa an ce an kashe fi miliyan 50 na Bahaushe ba mamaki. Ba don Allah halicce mu mu matan Hausawa waluli ne ba, muna haihuwa ba da yanzu babu Bahaushe. Dan Fodiyo da yanzu ya ƙare mu da sunan addini. Kuma har yanzu ana kashe mu da sunan addini. Ai kisan da suke mana ba na abu ne. Sun san Bahaushe zai fito ya faɗa muku wannan sirrin. Wallahi kisan da suke mana tsoro suke yi kar wani ya ilimi. Wannan maganar da nake faɗa a zo a faɗa, sai ga hibil na fito daga wani ƙauye. Garin ina nan ɗame ɗame akan gado na a garin, a gidan da aka haife ni kuma ina wannan odiya. Ba sa so ku yi ilimi. Bahaushe in ya ilimi, Bahaushe mutum ne mai gaskiya. Zai ƙwaƙulo gaskiyar musulunci i faɗa duniya ta ji. To Fulani ba sa so, domin in ba Bahaushe ne ya ilimi ba, ba wanda zai iya bugar ƙirji a ƙasar nan ya fito na fito da Fulani tona musu asiri. Wallahi ba wata ƙabila da za ta iya. Domin kowace tana tsoron kujerarta. Suna da yawa, Hausa suna tare da su, mu ba ma tare da su. Kafa ce ba mu samu mu fito mu tsine musu albarka ba, mu ce mun rabu da su ba. Da muka samu ba gashi ba kun ganta. Kar odiyon ya tsawo.
الدين لا القرآن ولا الأحاديث الصحيحة. الدين ما راحش ناحية السياسة، السياسة اللي راحت خدت الدين، كوشت الدين كله.
Addini ba ruwansa da siyasa. Addini aƙida ce wanda ike so wanda baya so kar'i. Addini bai kusa da siyasa ba. Siyasa ce ta ebe addinin, ta rungumo, ta gwamutse, ta ruguza addinin, ta saka siyasa don ta mulki al'umma da sunan addini. Sa aka yi ta kashe musulmi. Kai musulunci, wannan addinin da ake cewa na musulunci, da kamar yadda manzo i kawo shi, da kocin naka ba za a kashe ba.
من يوم خلاف اللحظة الكبرى بتاعت عثمان بن عفان والثائرين عليه، وبدأنا نشوف المشهد السياسي في صراع يستخدم الدين. لاحظ كل
Kun ji. Tun lokacin da Usman bin Affan, wanda ake cewa ai kaza kaza, mai bala'in son mulki ne Usman, sai aka fara gwabzawa akan neman addini, a neman siyasa amma da sunan addini. Dukkan sahabban nan ba wanda ya kula da mutuwar manzo. Kai wasu sahabban ma zan zo in faɗa muku har giya suke sha.
حتى النقاشات اللي جرت فيما يخص خلافة أبي بكر الصديق لسيدنا النبي، خلافة عمر بن الخطاب لأبي بكر الصديق، خلافة عثمان بن عفان لعمر بن الخطاب، كل النقاشات دي ما فيهاش في الدين حاجة خالص، ولا جت ناحية الدين ولا اتكلمت.
Da kyau. Wa'annan sunan nake kun ji duk wa'annan da aka ce ana tattauna khilafar Uthman, khilafar Umar, khilafar Ali, duka wa'annan duk bila ce, duk neman mulki ne. Duk neman mulki ne, ba abin da ya haɗa shi da addini. Wannan odiyon yayi tsawo, bana so ya tsawo da yawa domin ina so a ɗora min shi a Jaruma. Zan tsaye da shi in haɗa in yi na biyu, zan ɗora na biyun domin yana da muhimmanci wannan maganar. Na yi ta ne ranar 9 ga watan 12 shekara ta 2025. Wanda ake so iji na biyun ya koma Allin Baji Tamu. In ka ji wannan na ɗaya ne to ka koma Allin da Jarumar Hausa, Za ka samu na biyu.